إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba mu gushe ba muna cikin tafsirin Suratul Baqara, aya lamba ta 229. Mun tsaya a gaɓar inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf." Mateku suna da haƙoƙi akan mazajensu, mazaje ma suna da haƙoƙi akan matekunsu. To, idan ba ku manta ba, a darasin da ya gabata jiya, mun gabatar da haƙoƙin mace akan mijinta, ma'ana abin da ya wajaba namiji ya yi wa matansa. Mun gabatar da darasi a kai. To, mun ɗauki alkawari cewa yau na jiya me muka bayar? Haƙƙin maza akan mata. Na'am, na'am, insha Allah, barakallahu fikum. Haƙƙin maza akan matekunsu. To, yau kuma za mu yi bayani kan haƙƙin su matayen akan mazajensu. Waɗanne irin haƙƙoƙi ne mace take da shi a wajen mijinta, wanda in ba ya yi mata ba, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tambaye shi a kai? To, haƙoƙin suna da yawa ƙwarai da gaske, amma kalma guda ɗaya maluma suka ce ya tattara haƙoƙin gabaki ɗaya: husnul ishrati, ma'ana kyautata zamantakewa. Namiji ya kyautata zamantakewa tsakaninsa da matansa, saboda shi ne wuƙa, shi ne nama. To, abin da ake nufi da kyautata zamantakewa, maluma suka ce ya haɗe abubuwa da yawa. Na farko akwai ihsanu suhbati, kyautata zama da ita matan, ta hanyar sake mata fiska, ta hanyar hira da ita, ta hanyar yi mata murmushi da rashin ɗaure mata fiska, da rashin daka mata tsawa da makamantan irin abubuwan da maluma suka ba da misali a kai. To, yana da kyau a san cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine fiyayyen halitta ga baki ɗaya, amma yana zama ya yi hira da matansa. Imamul Bukhari ya fidda hadisi, Nana Aisha ta taɓa zaunar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana yi masa hira. Wannan hiran ɗin, ni a nawa littafi na Sahihul Bukhari, shafi guda ga baki ɗaya hiran ya ɗauka, hira ne mai tsayi. Amma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jure, ya haƙura, ya jiye mata hiran tun farko har ƙarshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai hira ne da matekunsa ga baki ɗaya. To, yana da kyau a cire ɗabi'an nan da ke cewa in kana hira da matayenka za su rena ka. A'a, wannan ƙarya ne. Ta tafarkin tattaunawa da iyalinka wani tafarki ne na ƙarin danƙon soyayya a tsakaninku. Saboda a lokacin da ba ka hira da ita, za ta buƙaci wani abokin hira, kaga za ka rasa matsayinka. To, haka nan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Imamul Bukhari ya tabbatar, ya kasance yana tsere da Nana Aisha akan doki. Kun ga babu sauƙin kai da kyakkyawan zama da kyakkyawan zamantakewa wanda ya fi wannan. To, yana da kyau mu koyi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin a nan mun karanta a jiya, za mu karanta nan gaba can a cikin Suratul Nisa, idan Allah ya kai rai da lafiya. Allah yana cewa: "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Ku rayu da matekunku nan da alkhairi, ma'ana ta tafarkin da shari'a ya yadda. Kenan tafarkin da shari'a ya yadda shine namiji ya yi ƙoƙarin sanya matansa cikin farin ciki ta kowane hali. Ba gajiyawa ba ne.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imamu Tirmidhi ya fitar a cikin sunaninsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafificinku shine mafifici ga iyalinsa. Ma'ana wanda in an tambaye ta ya wane yake, za ta ce mutumin kirki ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma ni ne mafificinku ga iyalaina. Kenan a taƙaice kyautata zamantakewa shine namiji ya yi ƙoƙarin yadda zamantakewa tsakaninsa da iyalinsa zai kasance cikin sauƙi, babu cuta, babu cutarwa, babu musgunawa, sai alkhairi da girmama juna. Wannan shine abin da ake nufi da husnul ishra. To amma ba zai hana mu lissafo abin da maluma suka lissafo ba game da haƙoƙin mace akan mijinta. Maluma suka ce akwai annafaqatu, ciyarwa. Wajibi ne namiji ya ci da matarsa ya shayas da ita. Akwai alkuswatu, tufatarwa. Wajibi ne namiji ya saya wa matansa tufafin da za ta ainihin suturci al'auranta da shi. Akwai asukna, zaunarwa, ma'ana ya gina mata inda za ta zauna, wannan wajibi ne. Har maluma suna cewa wa hadhihi thalathatu hiya ad-da'aimu allati tadmanu istimrariyatul hayati zawjiyya. Waɗannan abubuwa guda uku su ne suke tabbatar da zamantakewan aure. In babu ɗaya daga ciki ba za a samu zaman aure ba. In ba ciyarwa, zaman aure ba zai ɗore ba. In ba tufatarwa, zaman aure ba zai ɗore ba. In babu wajen zama, kun ga wannan kam a ina ma za a yi zaman aure ne, kun ga babu kenan. Yana gwada mana namiji ba zai zauna a wani waje, matansa ta zauna a wani waje ba. Ba zai yiwu ka auri mace amma tana gidan mahaifinta ko tana gidan waliyinta, kai kuma kana wani waje daban ba, a'a, ba shi yiwuwa haka. Dole za ka ci da ita, dole za ka tufatar da ita, dole kuma za ka sama mata muhallin zama. To waɗannan haƙoƙi guda uku, Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗaya sun zo da su. Misali, a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki yana cewa liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, ma'abocin wadata ya ciyar gurgudun wadatansa. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, wanda aka kuntata masa arzikinsa kuma shi ma ya ciyar gurgudun arzikinsa, gurgudun abin da Allah ya bashi. Kenan kowa zai ciyar gurgudun abin da Allah Maɗaukakin sarki ya huwace masa. Kun ga nan Allah ya ce liyunfiq, ciyarwa ne. A wata aya kamar yadda za mu karanta nan gaba kaɗan, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wanda aka haifa wa ɗa, kenan ma'abocin gida kenan mai aure. Allah ya ce to rizquhunna wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, ciyar da matekun nan da kuma tufatar da su wajibi ne akan uba, kenan akan miji. Kun ga Allah ya ce ala allati tufidul wujub, tana amfanar da wajabci ne, bi ma'ana yana wajaba akan wanda an ka haifawa ya ciyar ya kuma tufatar. Ashe kenan kayan suna da ake yi yana da asali. Idan matanka Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ku da ɗa, ka yi mata kaya, ka yi wa yaron kaya, yana da asali, yana daga cikin kyautatawa. Don Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna, yana wajaba akan wanda an ka haifa wa uba kenan, rizquhunna, ya ci da su. Mun san kuma a lokacin da mace ta haihu tana bukatan ci, tana bukatan abubuwa masu dama, to yana da kyau maza kada a gaza a nan. Wa kiswatuhunna, da tufatar da su kuma, saboda haihuwa ba abin wasa ba ne. Haihuwa abu ne mawuyaci. Wannan ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce thumma sabila yassara. Amma duk da haka Mateku suna gamuwa da bala'i. To yana da kyau bayan haihuwa a kyautata musu ta hanyar tufatar da su, ta hanyar yi musu abubuwa wanda zai ainihin kwantar musu da zukata ya kuma haifar da nutsuwa a tattare da su. Kada a gaza akan haka. A wata aya Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum. Kun ga ayoyi biyu Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ayan da muka karanta na farko, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Allah ya ba da bayanin ciyarwa, ya wajabtar da ciyarwa akan namiji. Ayan da muka karanta na biyu, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. Allah ya yi bayanin ciyarwa da kuma tufatarwa. To a ayan Suratul Talaq sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin zaunarwa. Allah ya ce askinuhunna, ku zaunar da su, min haythu sakantum, a inda kuke zama, min wujidikum, daidai samun ku. Kenan ba zai yiwu kai kana wani waje matanka tana wani waje ba, dole za ka gina mata inda za ta zauna. Ba haƙƙinta ne ta nema wa kanta inda za ta zauna ba, a'a, wannan haƙƙi ne a kanka. To Allah ya samu dace. Hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Imam Bukhari ya fitar, hadishin Jabir ibn Abdullah, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hajjatul wada, Jabir yake cewa na ji da kunnuwana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ittaqullaha fin nisa'i, ku ji tsoron Allah ga matekunku. Saboda wanda baya tsoron Allah ba zai taɓa kyautata wa mace ba, wanda baya tsoron Allah ba zai girmama mace ba. Shine Umar ibn al-Khattab ya taɓa tambayan wani sahabi ya ce ina da diya, wa zan aurar wa? Ka bani shawara, ga wa zan aurar da diyata? Sai ke ce masa zawwijha littaqi, ka aurar da ita ga mutum mai tsoron Allah. In ahabbaha akramaha, idan ya so ta, idan akwai soyayya tsakaninsu, zai girmama ta ya sarautar da ita. Wa in karihaha lam yazlimha, idan kuma Allah bai saka dace a tsakaninsu ba, ba zai cutar da ita ba. Kun ga ashe kenan al'amarin gabaki ɗaya yana dawo wura ne kan tsoron Allah. Wanda baya tsoron Allah shine zaka iske shi bai san darajar mace ba. Dukkanin mutumin da bai san darajar mace ba kuma ba za a samu zaman lafiya da shi ba. Domin a duk lokacin da kake gani ita ba komai ba ce, ka rena ta, to a wannan lokaci za ka take haƙoƙinta. Amma a lokacin da ka ji tsoron Allah, ka tabbatar da cewa ita komai ce, to a wannan lokaci za ka ba ta haƙoƙinta. Shine Allah ya annabi yake cewa ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah ga mateku. Fa innahunna, domin su ɗinnan, awanun indakum, ribatattu ne a wajenku. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta mace kamar mutumin da aka je aka ribato shi a yaƙi. Kun ga zai yi hidimomi, zai yi hidimomi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mateku suna yi muku hidimomi a gidaddaji. Za su dafa muku abinci, za su share muku, za su wanke muku, za su kintsa muku. Wannan duka abubuwa ne wanda mateku suke muku a cikin gidaddajinku. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku ji tsoron Allah game da su. Sai manzon Allah ya kawo sharha ya ce akhadtumuhunna bi amanatillah, kun ɗauko su daga gidaddajin ubanninsu da amanan Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda a duk lokacin da waliyin mace ya ɗauki ɗa ya baka, to amana ya baka. Amana kuma Allah ya ce inna Allah ya murukum an tuwaddu lamanati ila ahliha. Ma'ana Allah yana umurtan ku wajen cika amana. Matekun nan amana muke ɗaukowa a gabanin ubanninsu da iyayensu. Saboda haka a kula da amana. Dukkan wanda bai kula da amana ba kuma ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya saba wa Allah kuma Allah ba zai bar shi ba. Annabi ya ci gaba da cewa wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. An halalta muku farjojinsu da kalman Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar ɗaurin aure. A Lokacin da aka taru wajen ɗaurin aure aka yi siga, na tambaya an bayar, na tambaya an bayar har sau uku, shaidu suka shaida, aka shafa fatiya aka watse. Wannan shine kalimatullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an halalta muku farjojinsu da kalman Allah. To saboda haka ku girmama su, ku ji tsoron Allah game da su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walahunna alaikum rizquhunna, ciyar da su ya wajaba a kanku, wa kiswatuhunna, haka nan tufatar da su ya wajaba a kanku bil ma'rufi, da alkhairi. To kun ga a wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya amfanar da cewa ciyar da mace da kuma tufatar da ita wajibi ne. Abu Dawud a cikin sunaninsa ya fidda hadisi ta tafarkin Muawiyatul Qushairi, Allah ya kara masa yadda. Kala yake cewa qultu ya Rasulullah, ma haqqu zawjati ahadina alayhi? Qala an tut'imaha idha ta'imta wa taksuwaha idha iktasaita wa la tadrib alwajha wa la tuqabbih wa la tahjur illa fil baiti. Muawiyatul Qushairi yake cewa na taɓa tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nake ce masa menene haƙƙin matan ɗayanmu a kan shi? Ma'ana menene haƙƙin mateku a kan mu mazaje? Ƙala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tut'imaha idza ta'imta, ka ciyar da ita idan ka ci. A nan maluma suke ɗaukan fahimtar cewa duk abin da ka ci ka ciyar da matanka. Kenan ashe bai dace ba abin da wasu maza ke yi, sai su fita waje su je inda ake sai da abinci mai daɗi, su zauna su ci su ƙoshi su komo gida kuma a zo a yi fama da kuka da karkashi da abin da ya kama da haka. Wannan bai dace ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tut'imaha idza ta'imta, ka ciyar da ita idan ka ci. Baya daga cikin mutunci da girman mutum ka je ka iske shi inda ake cin abinci a waje ya zauna ya ci. Misali filayen da ake gasa kaji da kifi da makamantansu, kana iske mazaje suna zuwa su zauna su ci, amma ba su riƙe na mutanen gida. Wannan zalunci bai dace da mutuncin mutum ba. Mutum mai mutunci ba zai yarda da haka ba. Dukkan abin da ka ci to za ka ciyar da mutanen gida. Kun ga a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tut'imaha idza ta'imta, ka ci da ita idan ka ci. Shine maluma suke cewa duk abin da ka kai bakinka za ka ba wa matanka. Allahumma illa abin da ka je ka samu a wajen walima ko ka kai ziyara wani waje kai ma ka samu, to wannan kuma hanyarsa daban. Amma abin da za ka je ka zauna ka saya da kuɗinka ka ci, to ka tabbatar da cewa akwai na mutanen gidanka. Idan ba ka da abin da za ka ci ka ciyar da mutanen gidanka, to duk ku haƙura. Wannan shi ne adalci. Wa taksuwaha idza tasaita, ka tufatar da ita idan ka tufata. Nan ma suna cewa a duk lokacin da ka ɗinka wa kanka, to ka ɗinka wa mai ɗakinka. Bai dace ba a ce mace ba ta samun tufafi daga sallah sai sallah. Wannan bai dace ba. Abu ne wanda yake gudana a cikin gidaddajinmu sau tari muna gani. Namiji baya yi wa mai ɗakinsa ɗinki sau ɗaya a shekara, watan azumi kawai in aka yi mata ɗinki ko turmi ɗaya ko turmi biyu shi kenan, wannan za ta yi ta sawa har shekara ya sake zagayowa, sai abin da ta ƙoƙarta wa kanta. To wannan bai dace ba ‘yan uwa, a canza. Dukkan abin da ka yi, Allah subhanahu wa ta'ala zai ajiye maka, ba asara ba ne. Saboda matan da ta haifa maka ɗa, duk abin da ka yi mata ba ka yi asara ba. Ko duniyan nan ka bata ba asara kai ba. Saboda haka a yi ƙoƙari wajen kamanta adalci a waɗannan wurare wajen ciyarwa da kuma tufatarwa. Saboda za ka ga namiji a waje cikin kaya na kamala, amma idan ka ga iyalan gidansa kuma sai ka tausaya. To wannan yana daga cikin rashin adalci, Allah baya so kuma bai yarda da shi ba. Wala tadribil wajha, kada ka bugi fiskanta. Ma'ana ko da za ka buge ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana taɓa fiska, saboda fiska karama ne. Manzon Allah ya ce kada ka taɓa fiskan matanka. Wala tuqabbih, kuma kada ka fiskantar mata da baƙar magana.
Komin ƙanƙantan bakar magana kada ka fiskantar wa matanka. Wala tahjur, kada ka ƙaurace mata kuma illa fil baiti, face a cikin gida. Za mu yi bayani a nan gaba. To menene hukuncin namijin da baya yi wa matansa cefane, baya cefana mata, baya tufatar da ita, kuma mawadaci ne? Menene hukuncinsa? To yana da kyau a san cewa addinin Musulunci ya ba wa mace dama ta ɗauka daga dukiyan mijinta ta ci ta ciyar da 'ya'yanta, ko bai sani ba, in dai za ta ci a cikinta ta ciyar da 'ya'yanta, ko da bai sani ba, addinin Musulunci ya ba ta dama ta ɗauka. Domin hadishin nan da Imamul Bukhari ya fitar daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa wata mata da ake kira Hindu bintu Utbata ta taɓa zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce hakika mijinta mutum ne marowaci, rajulun shahih, mutum ne marowaci. Wato rowa wani siffa ne wanda ba za ka yi wa wani ba, amma za ka yi wa kanka, rowa kenan. Amma shi shuhu kuma shi wan rowa ne, sama yake da rowa, ba ka yi wa wani, ba ka yi wa kanka. Sai take cewa to mijina yana da wannan siffa, ba zai yi mana ba, ba zai yi wa kansa ba. Walaisa yutini wa waladi illa ma akhadtu wa huwa la ya'lamu. Baya bani ni da ‘ya'yana abin da zai ishe ni face abin da na ɗauka ba tare da saninsa ba. In dai bai sani ba wannan zan ɗauki abu mu ce ba ne mu ci mu wadata, amma in ya sani baya ba da dama. Menene hukunci na? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhi ma yakfiki wa waladiki bil ma'ruf. Ki ɗauki abin da zai ishe ki da ‘ya'yanki da alkhairi. Ma'ana kada ki ɗauki abin da zai ishe ku kuma har ya saura ku ɓata, ko ku ki ɗauka ki ba wa wasu. A'a, ki ɗauki abin da zai ishe ku ke da ‘ya'yanki, babu laifi a kan. Kenan namiji idan baya cefana wa matansa, to addinin Musulunci ya ba ta dama ta ɗauka daga dukiyansa ko da bai sani ba, ta ci ta kuma ciyar da ‘ya'yayanta. To yana da kyau a san cewa addinin Musulunci bai ƙayyade ciyarwa da tufatarwa da wajen zama ba. Addinin Musulunci ya sake, ya ce bil ma'ruf, da alkhairi. Kowa zai ciyar daidai iyawansa, kowa zai tufatar daidai iyawansa, kowa zai zaunar da mace a inda Allah Maɗaukakin Sarki ya huwace masa. Kenan ba a ce saboda idan addini ya ce ka ciyar da mace abu kaza da kaza da kaza, kaga ya wajaba ka ciyar da ita wannan. Kaga in baka da iko fa ba shi yiwuwa. Sai addini ya ce ka ciyar kawai. Dukkan abu in dai halali ne ka ciyar, amma sai addini ya yi maka tarnaki ya ce daidai samunka. In kana da samu ka ciyar daidai samunka, in kuma baka da samu kai matalauci ne ka ciyar daidai da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka dama. Haka nan wajen tufatarwa, ba a ce wai sai ka tufatar da ita super wax ba. In kana da shi ko fiye da haka ka tufatar da ita babu laifi. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa ataitum ihdahunna qintaran, ko da ka ba wa matanka ƙindari na dukiya ba kai kuskure ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai maka sakayya a kai. Kenan haka nan tufatarwa za ka tufatar ne daidai iyawanka. To haka nan wajen zaunarwa, wannan ma a inda kake zaune a nan za ka zaunar da ita. Abinda dai ake so ka ciyar, ka tufatar, ka zaunar. Domin Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai face abin da za ta iya ɗauka. Daga cikin haƙƙin mace akan mijinta, ilaju zawjatihi idza maridat. Idan mace ba ta da lafiya, ya wajaba akan namiji ya warkar da ita, ya nema mata magani. Saboda ƙaulukan da ke cewa idan mace ta wanzu cikin rashin lafiya ka maishe ta wajen iyayenka, warkar da ita bai wajaba a kanka ba, ƙauli ne mai rauni. Saboda kowa ya san cewa lafiya ita ce gaba da komai. Allah ya wajabtar da ci ko ya wajabtar da tufatarwa. Idan baka da lafiya, me za ka yi da tufafi? Ba ka buƙatar tufafi.
Idan baka da lafiya baka bukatan abinci. Ashe kenan lafiya sama yake da tufatarwa da kuma ciyarwa. Shine maluma wani malami yake mamaki, yake cewa a duk lokacin da na ji mutum yana wajabtar da ciyarwa da tufatarwa da zaunarwa kuma baya wajabtar da ba da magani, nakan yi mamakinsa ƙwarai da gaske. Saboda a lokacin da mutum bai da lafiya dukkan waɗannan abubuwa baya bukatansu. Ya gwada mana ashe kenan sai da lafiya ake zaman auren shi kansa. Ashe kenan ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun, inji malaman fiqh. Aka ce zaman aure da alkhairi wajibi ne. To menene zai kai mu ga zaman aure da alkhairi? Kaga she da lafiya. To ashe kenan sama wa mace lafiya haƙƙinta ne akan mijinta. Al-Doktor Wahbatu Zuhaili yana ɗaya daga cikin manya-manyan maluman wannan al'umma. Yana da littafi mai suna Alfiqhul Islamiyyu wa Adillatuhu, babban littafi ne wanda ya tattara fiƙihin addinin musulunci gabaki ɗaya. Yawancin duk abin da muke zuwa mu faɗi a nan muna tsakurowa ne daga iliminsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Yana cewa inna nara wujuba nafaqati dawa'i ala zawji ka ghairiha min an-nafaqati daruriyya. Yace lallai abin da yake tabbatacce wajibi ne mutum ya saya wa matansa magani a lokacin da ba ta da lafiya, kamar yadda yake wajibi ne ya ciyar da ita, ya tufatar da ita. Sai ya tambaya ya ce, wa hal min husnil ishrati an yastamti az-zawju bi zawjatihi hala sihhati thumma yarudduha ila ahliha li mu'alajatiha hala al-marad? Yace shin yana daga cikin kyautata zamantakewa ka ji daɗi da matanka a lokacin da take cikin ƙoshin lafiya, sa'annan a lokacin da ta wanzu cikin rashin lafiya kuma ka tattara ta ka mai da ita wajen iyayenta, sai bayan ta warke kuma ka je ka ɗauko ta ka da ita? Ya tambaya ya ce shin wannan yana daga cikin kyakkyawan zama? Kaga dukkan mai hankali ya tabbatar da cewa wannan baya daga cikin kyakkyawan zama. Allah kuma yana cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su, ku rayu da su da alkhairi. To Allah ya samu dace. Sakaki wajen warakar da iyalai ya yaɗu ƙwarai da gaske cikin al'umma. Za ka ga mutum mai ɗakinsa ba ta da lafiya amma sai ya yi sakaki, sai abu ya je ya taɓarɓare, sa'annan a yi ƙoƙarin neman ya za a yi. A wannan lokaci kuma abu ya riga ya shiga jiki. To wannan zalunci ne mai girma. Ka aure ta da lafiyanta, ta zo ta haifa maka ‘ya'yaye waɗanda za su amfane ka duniya da lahira, sa'annan ta kamu da cuta kuma ka fita zancinta, ka bar ta da cuta. Mun san kuma babu wani abu mai haifar da baƙin ciki a cikin zuciyar bil'adama kamar cuta. Dukkan mara lafiya zai ji baƙin ciki a zuciyarsa. Wannan haka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi. To a yi ƙoƙari wajen kawar da wannan. A duk lokacin da mace ta wanzu cikin rashin lafiya, a yi ƙoƙari wajen nema mata magani. To Allah ya sa mu dace. Daga cikin haƙƙin mace akan mijinta an yu'allimaha umura diniha, ya sanashe ta al'amuran addininta, wa yahussuha ala ta'ati, ya kwaɗaitar da ita kuma wajen biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ashe kenan aure bai tsaya akan ka auro mace ta zo tana yi maka abinci, tana yi maka abin sha, kuna zaman aure tana haihuwa kawai. Aure bai tsaya a nan ba. Za ka binciki addininta, idan ba ta sani ba ka koya mata. Ko da ta sani kuma kullum kana lura da ita tana yin daidai yadda ta sani ɗin, wannan wajibi ne a kanka. Dukkan namijin da baya aikata haka ya saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki. Domin Allah ya ba da umarnin a aikata haka. Cikin Suratul Tahrim Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Allah yana cewa ya ku mu'minai, ku kare kawunanku da iyalanku daga wuta. Kun ga Allah bai ce ku kare kawunanku kawai ba, sai ya ce a ku kare kawunanku da iyalanku. A Hausance ko a Larabci ko a wani yare idan muka ce iyalai ya haɗa mateku da ‘ya'yaye.
To Allah Maɗaukakin Sarki ya kira mu, ya ce to mu kare kawunanmu da iyalanmu daga wuta. Maluma suka ce min ahammi abwabil wiqayati minan nari ta'allumud dini. Babban ƙofa mafi muhimmanci wanda mutum zai kare kansa daga wuta shine koyon sanin Allah, koyon sanin addini. Saboda a lokacin da mutum bai sani ba, zai iya aikata kuskure. A lokacin da mutum baya karatu, tsoron Allah da imani ba za su tabbata a cikin zuciyarsa ba. Shine aka ce to kai tsayin daka wajen koya wa matanka addini. Shine maluma sun yi tarayya, maluman Ahlus Sunnati wal Jama'a, kan cewa in baka da ilimin addini, za ka iya tura matanka wajen wanda yake da ilimin addini ya karantar da ita, babu laifi a kai. Kenan yana da kyau ‘yan uwa mu tsaya wajen ganin matekunmu suna addini yadda ya kamata. Yana da kyau ka san matanka ta san tsarkinta, ta san sallanta, ta san azuminta, ta san yadda za ta bautata wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan wajibi ne a kanka. Yana da kyau ka binciki matanka, aƙidanta, wani irin aƙida take ƙudure da shi, domin ranar tashin alkiyama Allah Maɗaukakin Sarki baya kuɓutar da mutum sai wanda aƙidansa ta kasance tana da haske. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da dukiya da ɗiya ba sa yin amfani sai wanda ya zo wa Allah da kubutacciyar zuciya ma'abociya aƙida. Kenan baya daga cikin kyautata wa mace ka bar ta a nan duniya dikim, bata san addininta ba, bata san me za ta kudura a cikin zuciyarta gami da Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Wannan dukkan abin da kai mata ka cutar da ita ne. To yanzu kuma alhamdulillah makarantu sun yalwata. Makarantu sun yalwata, hanyar sanin addini ya yalwata ƙwarai da gaske. Yana da kyau ka zaɓa wa matanka inda za ta koyi addini domin ka kare kanka, ka kare ta kuma daga wuta. Kada ka ga kai kana addini mai kyau, ranar tashin alkiyama a lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsayar da ita ya tambaye ta, in ta ce baka koda mata ba, Allah ba zai barka ba. Saboda Allah zai tambayi mutum, me yasa ka aikata kaza? In ya ce wane ya sani ya ganni bai hana ni ba, to za a kira wane, ballantana matanka. To yana da kyau a lura da wannan. To haka kuma wajen kwaɗaitar da ita wajen aikata ayyuka na ɗa'a, abubuwan da ba su wajaba a kanta ba, ka kwaɗaitar da ita wajen aikatawa. Misali, ka kwaɗaitar da ita wajen karatun Alkur'ani, wajen nafila, wajen azumi da makamantansu, ka kwaɗaitar da ita. Domin Imamu Ahmad ya fidda hadisi cikin musnadinsa, musnadin Abu Huraira, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa rahimallahu rajulan qama min al-layli fa salla wa ayqadha imra'atahu fa sallat fa in abat nadaha fi wajhiha al-ma. Mana Allah ya saukar da rahamansa, annabi ke addu'a, ya ce Allah ya saukar da rahamansa akan namijin da ya tashi cikin dare domin yayi sallah, sai ya tashi ainihin matansa ita ma ta yi sallah, idan ta ƙi sai ya yayyafa mata ruwa a fiska. Kun ga a nan manzon Allah addu'a yayi ga namijin da zai tashi matansa cikin dare domin ta yi sallah. To shi ɗin yana tashi, wannan shine abin tambaya. To haka nan ita ma matan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mata addu'a da rahama, matan da za ta tashi cikin dare domin sallah, sa'annan ta tashi mijinta domin ya yi sallah ɗin, idan ya ƙi ta yayyafa masa ruwa a fiskansa. Kun ga a nan manzon Allah yana kwaɗaitar da mace da miji ga baki ɗayansu su zamanto masu taimakawa juna wajen biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki. To Allah ya sa mu dace. A kula da karantar da mata, domin mace ɗaya idan ka karantar da ita, kamar ka karantar da al'umma ne ga baki ɗaya. Maluma suna cewa da ka karantar da mace da ka karantar da mazaje 10, gara ka zuba ƙoƙari wajen ganin ka karantar da mace ɗaya. Saboda nagartan al'umma gabaki ɗaya yana samo asali ne daga nagartan mateku. A lokacin da yaro yake samun tarbiyyan da yake tabbata a kai, maluma suka ce tashi tun lokacin da aka haife shi Har zuwa shekaru 7 a tarbiyatul asasiya. Tun shekara 1 har zuwa shekara 7, a wannan lokaci dukkan abin da ya shiga cikin ƙwaƙwalwan yaro zai gauraya da jininsa ne da ɓargonsa. A wannan lokaci da wa yake tare? Da mahaifiyansa. Hakanan idan ya ɗara shekara 7 zuwa shekara 12, wannan kuma a tarbiyatul idafiyya, tarbiyya ya ƙare a nan. Saboda tarbiyya yana ƙarewa ne, yana tsayawa a shekara 14. A duk lokacin da kai sake ɗanka ya kai shekara 14 baka ba shi tarbiyyan da ya cancanta ba, to sai dai gyaran Allah kawai. To idan muka duba yaro tashi tun haihuwansa har zuwa shekara 14 ya fi shiri ne da mahaifiyansa. To ashe kenan idan ka tarbiyyantar da yarinya, shine wani mawaƙi yake cewa: "Al'ummu madrasatun in a'adattaha a'adatta sha'ban raqiyal akhlaqi." Yake cewa mace kamar makaranta take, in dai ka lura da ita, hakika ka lura da al'umma ne gabaki ɗaya, al'umma kuma ma'abociyar hali mai kyau. Kenan ashe idan muka karantar da mateku, mun karantar da al'umma ne. Sakaki wajen karantar da mata babban hatsari ne, kuma ya yaɗu ƙwarai da gaske. A kai yaran nan makarantu, a kai su boko, a taimaka musu wajen karatu, saboda idan muka aikata haka, to mun gitta al'umma ne. A lokacin da, domin mata suna da wani abu, a duk lokacin da mace ta san wani abu, duk burinta ta sanar da ko ƙawanta ko ta sanar da wani nata. Su ba kamar mu maza suke ba. A duk lokacin da suka san abu, son su dai shine wata ta sani, ba sa ɓoyewa. To ballantana abin da suka haifa. Yanzu ka duba ka gani a cikin ainihin gidaddajinmu, su wane ne ke ƙoƙari wajen ganin yara sai sun yi karatu? Sai ka iske mata ne. Misali, mu da muke fagen karantarwa, a duk lokacin da ka ga mutum a gabanka ya zo da matsalan ɗa, in ka ɗaga ido sai ka ga mace ce ta zo, ɗanta baya fahimta, ɗanta baya kaza, ɗanta baya kaza. Ko ku an kori yaro a boko, a makaranta, sai ka ga ita ce za ta ɗau mayafi ta je ta roƙa a mayar da shi cikin aji. To ya gwada mana ashe kenan mateku ma'abota alkhairi ne, musamman a fannin karatu. To a yi ƙoƙari wajen karantar da su. Akwai makarantu cikin anguwanni wanda za ka kai matanka ka ainihin ƙarfafa mata gwiwa ta yi karatu domin ta karantar da 'ya'yayenka. To daga cikin haƙƙin mace akan mijinta, an yaghudda tarafa an ba'di akhta'iha ma lam yakun fihi ikhlalun bishar'i. Ma'ana ka riƙa rintse idanu gami da kurakuranta, muddin in dai wannan kuskure bai taɓa addini ba. Kada ka zamanto kai a ko da yaushe dukkan abin da ka gani sai ka yi magana, sai ka yi holo a kai. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Babu wani wanda baya kuskure. Saboda haka abin da bai taka kara ya karya ba, ka runtse idanu, ka gani kai kaman baka gani ba, ka ji kai kaman baka ji ba. Haka ake zama da mateku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Imamu Muslim ya fitar cikin sahihin littafinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "La yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar." Ma'ana mumini ba zai taɓa ƙin mumina ba. Idan ya ƙi wani halayya daga gare ta, zai yadda da wani halayya. Ma'ana idan tana da wasu miyagun ɗabi'u, za ka ga ta gefe guda kuma tana da kyawawan ɗabi'u wanda za su zo su ainihin lulluɓe miyagun ɗabi'un ta nan. Saboda haka kada mutum ya kasance shi a ko da yaushe mai sanya idanuwansa ne akan abin da mace take aikatawa. A'a, dukkan abin da bai ainihin gocewa shari'a ba, to ka yi haƙuri ka daure ka rintse idanunka a kai. Amma abin da ya saɓa wa shari'a, misali jinkirta sallah, babban laifi ne, wannan ba ka rintse idanu a kai. A lokacin da mace ta zamanto mai jinkirta sallah, to wannan za ka yi faɗa a kai, za ka harzuka a kai. Amma irin abubuwan da bai taka kara ya karya ba, irin su zuba ruwa a buta, abin mamaki sai ka ga wai mutum yana holo da matansa, ana zuwa shari'a gaban waliyin mace, A sanadiyan me? Wai sanadiyan ba a zuba ruwa a buta. To, ɗan uwa, ka duba ayyukan da ke gabanta. Ayyukan da ke gabanta, Allah ya yi yawa da su. Ko ɗa ɗaya mace take da shi, wannan shungurlan ɗin ba shungurlan wasa ba ne. Ni da kai idan aka ba mu, ba za mu iya ba. Amma sai ka ga mutum yana ainihin fishi, wai matansa ba ta zuba masa ruwa a buta ba, ko ko ba ta goge masa takalminsa ba. Wannan duka abubuwa ne wanda ya kamata mu riƙa rintse idanuwa a kai. Ina ganin lokaci ya yi ko? Ko da ɗan saura minti 10?
Da minti 10, 6 da 10 ne.
A yanzu ko? To ina ganin lokacin ai ya ɗan gushe da sauran darussa wanda za mu kammala a gobe in Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya yarda. Kenan a taƙaice wannan hadisi yana da kyau mu haddace. La yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan ahabba minha akhar. Ma'ana in ka ga akwai abin da ka ƙi daga ɗabi'un matanka, to za ka ga tilas kuma akwai wani abin da kake so. Saboda ba zai yiwu ta kasance ba ta da wani kyakkyawan ɗabi'a ko kaɗan ba. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah ba zai taɓa tattara mata duka ba. Babu wani namijin da shi ma bai da miyagun ɗabi'u. Haka nan su ma matekun. A bisa a lokaci mafi yawa ma za ka iske matekun sun fi haƙuri. Juriyan da mace za ta yi wa namiji a mafi yawan lokaci za ka iske namiji ba zai iya jure mata wannan juriya ba. To yana da kyau mu yi riƙo da wasiyan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkan abin da muka gani wajen matekunmu, in dai bai taka kara ya karya ba, mu rintse idanu, saboda shi ne girman ka kai ma. A lokacin da ka zamanto kai kullum mai bambami ne a cikin gida, dukkan abin da ka gani sai ka yi magana, sai ka tsawatar, to ƙimanka yana daɗa ƙasƙanta ne a gaba idon matekunka. Ƙimanka yana daɗa kori ne. Amma a lokacin da ka zamanto mai haƙuri, ba ka magana sai abin da ya saɓa wa shari'an Allah subhanahu wa ta'ala, wannan kuma ƙimanka yana daɗa ainihin ɗaukaka ne. Kenan yana da kyau a fahimta, ba mu ce a rintse idanu game da abin da ya taka dokan Allah ba. A'a, wannan baya halatta. Dukkan abin da ya taka dokan Allah za ka yi magana a kai, za ka gitta. Amma abin da bai taka dokan Allah ba, to do Allah a ji tsoron Allah, a san fa su ɗin nan mutane ne. Suna da jini a jiki kamar yadda kowa yake da shi. Suna jin zafi a zukatansu. Kada ka ɗauki matanka kaman icce ne wanda ko da duk baƙan maganan da kai mata ba za ta ji haushi ba. A'a, ita ma tana jin haushi kamar yadda kake jin haushi, tana fishi kamar yadda kake fishi, tana farin ciki kamar yadda kake. Sai ka lura da wannan. Dukkanin abubuwan da baka so a yi maka, kada ka yadda ka yi mata. Abin da yasa nake yawaita magana akan haka, saboda abubuwan da muke ji, abubuwan da yake zuwa gabanmu na bisa tambayoyin mateku. Mijina ya ce min kaza da kaza, mijina ya yi min kaza da kaza, menene shawaran da za a bani akan haka? Irin waɗannan abubuwa sau tari muna samun su. Saboda dukkan wani mai ba da shawarwari, idan dai ka ji mace ta kira ka a waya, to ka saurara, za ka ji matsala za ta kawo maka na mijinta. Ba ta tambayan ka game da addini, ba ta tambayan ka game da komai, za ta kawo maka ne matsaloli. Yana yi min kaza, yana yi min kaza, yana yi min kaza. Kaga da a ce tana samun kwanciyar hankali, tana samun walwala a gidanta, addini za ta tambaya, saboda ta tsira wannan addininta za ta yi tambaya a kai. Cikin azumin nan, akwai matan da ta kira ni, ta ce mijinta kwana 2 bai mata magana ba. Kwana 2. Mene dalili? Sun makara a wajen sahur. To, sun makara a wajen sahur, ai ba laifinta ba ne. Idan muka duba abin da mata suke yi cikin azumi, wato kamar ni kam ba na tsammanin akwai wata kalma wacce za ka iya gode wa mace da shi, wanda wannan kalma ne in ka faɗa mata ka gode mata, ni kam ban ci karo da wannan kalma ba. Saboda ka duba, za ta yi azumin kamar yadda kai kake yi. Sa'annan kuma za ka kawo mata abubuwan dafe-dafe kala-kala.
Kuma duka ta dafa ya fito da mangariba a ci. Baicin wannan akwai wanke-wanke, akwai goge-goge, akwai abubuwa da yawa. Sa'annan ta makara, ka yi fushi da ita. Wannan wani irin rashin adalci ne? Ai kaga wannan rashin adalcin ya fefe. To yana da kyau a kula da wannan. To wannan yana samo asali ne a tarbiyyan da mu muke samu. Saboda ba ma ba wa ‘ya'yayenmu tarbiyya wajen girmama mace. Za ka ga yaro zai iya tashi a gidansu, a gabansa ana cin mutuncin mahaifiyansa, yana ji yana gani. Ya tashi akan haka. Shi ma in yi aure me zai aikata? Haka nan na shi ma zai aikata. Kenan yana da kyau ‘yan uwa matekun nan a girmama su, a san haƙƙinsu, a gode musu. Saboda a azumin nan dai a sanadiyansu muke samun mu yi azumi lafiya. Da za su ce gabaki ɗaya ba za su riƙa abinci ba, maza su riƙa yi. Ai ina tsamman azumin nan ba za a kai shi cikin kwanciyar hankali ba. Shi ne wani yake cewa mateku sun fi lada a cikin azumi. Hakika kuma sun fi lada. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da ladan cewa wanda ya yi sanadi wa mutum ya karya azuminsa yana da lada mai ɗumbin yawa ko? To mateku su suke mana sanadi. Yanzu in baka sha kunu ka koshi ba, ko wannan zama baka iya yi. In baka yi sahur yadda ya kamata ba, azumin din baka iya yin sa yadda ya kamata. Duka matekun nan su suke ɗaukan wannan nauyi, yana da kyau a gode musu. Kenan yana ɗaya daga cikin manya-manyan zalunci da miji zai wa mace, kaga a sallah bai mata ɗinki ba. Ana samun wannan matsala ƙwarai da gaske. Mace za ta ce maka, mijina ya ƙi mini ɗinkin sallah. Saboda wannan ba ƙage muke wa maza ba. Mun samu ainihin mateku da yawa da suka koka mana haka. To ka duba fa irin wahalan nan. Mu sanya dai ba ka yi aiki da abin da Allah ya ce ba wajen wajabcin ciyarwa da kuma tufatarwa. Mu ajiye wannan a gefe. Wata guda ta sauƙaƙa maka hanyar yin azumi ba tare da ka wahala ba. Wannan kawai ai ya kai ka kyautata mata. Wannan kawai a ce ma ba matanka ba, wata ce kawai cikin azumi tana baka abinci kullum, abin karya azumi da abin sahur tana yi maka, baka aure ta ba. Yana daga cikin karamci da mutuncinka sallah ka yi mata ɗinki, ka yi mata tufafi. Ballantana matan da ka aura, matan sunnanka, kuma ga waɗannan hidindimu da take maka, kuma a zo a ce baka yi mata ɗinkin sallah ba, wannan zalunci ne. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗi na daidai, Allah ka yi mana sakayya. Abinda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك خير